ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Jami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqida, muna cikin littafi na uku, shine al-Usul Thalatha, darasi na 70, kuma a cikin Usulus Salasa darasi na 7. Yau muna 26 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1447, 19 ga watan 9 2025. Muna na a shafi na 110, inda za mu yi bayani akan almartabatu thaniya ko al'imanu. Martaba ta biyu shine imani. Wannan kalma da daɗi take. Imani babban arziki. Imani shine wadata. Imani shine daraja. Imani shine kima. Imani shine arziki, shine wadata, shine farin ciki, shine jin daɗi, shine nutsuwa. Wanda ya samu imani ya samu arzikin duniya, ya samu arzikin lahira. Wanda ya rasa imani ya yi asarar duniya, ya yi asarar lahira. Wanda ya samu imani akwai alkawari tsakaninsu da Allah, alƙawura daban-daban daban har guda 21. Alƙawuran da Allah yau masu imani guda 21. Guda 15 tun a duniya mai imani zai ci moriyarsu. Guda shida kuma sai an tashi gaban Allah za a ci moriyarsu. Abu na farko cikin waɗannan alƙawura da Allah yau masu imani, don ka san kana da imani ka gama arziki, shine rabauta, alfalah. Mai Allah ya ce? Qad aflahal mu'minun. Allah ya ce tabbas, tabbas, dahir, lalle. Domin qad harshen Larabci takan zo da ma'anoni biyar. Takan zo litta haqiq, takan zo litta qarib, takan zo litta waqqo, takan zo litta qalil, takan zo litta kathir. To nan qad tana nufin tabbas, dahir, lalle. Aflahal mu'minun, masu imani sun rabauta. Abu na biyu shine shiriya. Allah ya alƙawarin shiriya ga masu imani. Yace wa inna Allaha lahadil ladina amanu ila siratin mustaqim. Lalle Allah ta'ala shine mai shiryar da masu imani zuwa tafarki madaidaici. Ashe sai kana da imani sannan Allah zai shiryar da kai zuwa tafarki madaidaici. Sannan abu na uku da Allah yau mu ne alƙawari shine izza. Walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Allah ya ce buwaya ta Allah ce, ta manzon Allah ce, ta mu'minai ce. Sannan abu na huɗu, an-nasr. Allah ya masu alƙawari imanin zai ba su nasara. Ya musu alƙawarin zai ba su nasara. Ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Haƙƙi ne akan mu taimaki masu imani. Abu na biyar, al-khilafa. Allah ya alƙawari in dai kana da imani, duk inda aka taru kai ne a gaba. Ko taro akai ko kana baya, sai ka ji su ce da Allah wancan zo, zo da Allah, shigo, shigo, shigo gaba. Imani baya ɓoye mai shi, ba kuma ya kaskanta mai shi. Allah ya ce wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Allah ya alƙawari ga masu imani sai ya shugabantar da su a ban ƙasa. Sannan abu na shida, addifa. Allah ya wa masu imani alƙawarin zai ba su kariya. Inna Allaha yudafi'u anil ladhina amanu. Allah yana ba da kariya da tsari ga masu imani. Abu na bakwai, al'amnu. Akwai nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ta'ala ce allazina amanu wa tudma innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikr al'amnu ne wannan, ba dumani na ba. Al'amnu shine wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa humul amnu wa hum muhtadun. Allah ya musu alƙawarin samun nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsu. Sannan abu na takwas shine annajatu. Masu imani Allah ya alƙawarin zai tseratar da su.
Allah ta'ala ce summa nunajji rusulana wallazina amanu kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Haƙƙi ne akan mu tseratar da masu imani. Abu na tara, rahama. Allah ya alƙawarin samun rahama ga masu imani. Yace me? Wa kana bil mu'minina rahima. Allah mai jin kai ne ga masu imani. Sannan samun alhayatu tayyiba, samun rayuwa mai daɗi, rayuwa mai daɗi a cikin imani. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce waɗanda suka yi imani, wanda duk yayi aiki na gari, ko namiji ko mace, yana da imani, to zan raya shi kyakkyawar rayuwa. Sannan abu na 11, samun albarka. Duk da masu imani suke, Allah zai saukar da albarka. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i. Da za a samu mutanen alƙarya ko wata ƙasa ko wani gari ko wani local government ko wani guri su tsaya kan imani da abin da Allah ya ce, Allah ya ce ba za su yi talauci ba, ba za su samu wato karya arziki ba, ba za su samu ci ba a rayuwarsu ba. Sannan na 12 shine ma'iyya khassa. Allah yana tare da masu imani. Ya ce me? Wa anna Allah lama'al mu'minin. Lama'al mu'minin, yana tare. Haka Allah ya ce yana tare da kai, ba ƙaramin daraja bace. Sannan Allah ta'ala, abu na 13, ba zai ba kafirai nasara akan muminai ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai taɓa ba wa kafirai sabil, tafarki da za su kawar da muminai ba. Sannan shi na 14 shi ne ɗumanina, shi ne ya ce allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tadma'innul qulub. Sannan na 15, wilaya, soyayya Allah. Duk mai imani to yana cikin waliyan Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Allahu waliyul ladzina amanu. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. To sai a lahira kuma abu shida. Wannan duk 15 a duniya ne. Na farko, dukhulul janna. Wannan ba ma sai an kawo hujja ba. Nan je lahira masu imani za su shiga aljanna. Aljanna ta masu imani ce. Sannan biyu, alkhulud fiha, shigar ba fita. Ka san duk daɗin daɗi in zai ƙare matsala ne. Duk wahalar wahala in za ta ƙare akwai daɗi. Ƙarewar wahala akwai daɗi, amma ƙarewar daɗi kuma akwai wahala. Domin in daɗi ya ƙare, wahala ce za ta biyo baya. In ko wahala ta ƙare, daɗi ne zai biyo baya. To shi yasa daga cikin daɗin aljanna, kai ba za ka ƙare ba, ita ba za ta ƙare ba. Da kuma daga rashin jin daɗin abin duniya, sai ɗaya ya ƙare ko bin ya ƙare. Yanzu misali, Allah zai iya baka kuɗi, sai kuɗin su ƙare, kai kana nan, ko kai ka mutu ka bar kuɗin. Ɗayan ku dai ba zai dawama ba, ba za ku dama ko biyan ba. Da kai da arzikin naka sai ku ƙare, da kai da kuɗin naka sai ku ƙare, ko kuɗin ya ƙare baka, ko kai ka ƙare ka bar kuɗin. Haka mulki, Allah ya ɗora ka akan mulki, kana kan mulki ma sai ya kira ka lahira. Ba sai ka ga ba sai tenuwa ka ta ƙare ba. A gurin Allah tenuwa ka ta ƙare, amma a nan a rubuce sai ran 29 ga watan Mai, amma Allah sai ya ce taho, kakka kai wannan lokaci. Sai ga mutum ko gwamna yake ko shugaban ƙasa ko ma wace kujera ce, sai ga ya aje ya tafi, saboda mai a komai yayi kira. To shine abu na biyu. Abu na uku, ru'yatullah, ganin Allah. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Duk wanda ya ga Allah to gaba ɗayan rayuwarsa kuma ta koma mai daɗi. Saboda yanzu ba za ka ga Allah ba saboda za ka mutu. Amma wanda ya shiga aljanna, tunda ba zai mutu ba, to shi zai ga Allah. Kaga Allah, ka gama arziki a karama kalla. Sannan alqurbu minhu, inda malikis, inda me, inda malikin muqtadir, fi jannatin wa nahar, fi maq'ad sidiqin inda Indiya, inda malikin muqtadir. Kana nan gurin Allah. To Allah ya ce kana gurinsa. Ai wannan ba ƙaramin daraja ba ce. Sannan sama'u kalamihi. Abu na biyar a cikin abu na lahira shine jin maganar Allah.
Jin maganar Allah. Haka annabi Musa a duniya ai babban darajar da Allah ba shi ne wa kallama Allah Musa takalima wa kallamahu rabbuhu. Don an je lahira yan aljanna za su yi magana da Allah. Sannan ridwanuhu, Allah ya ce na yadda da ku, ba zan fushi da ku ba. Ba wani abu da za ku yi min da kuma zan yi fushi da ku. To wannan abin in ya haɗu guda shidan nan, shiga aljanna, dawwama a ciki, ganin Allah, kusanci da Allah, jin maganar Allah, samun yarda Allah. In ka hada da waɗancan guda 12 da an samu nawa? 21. To su ne abin da malamai suka binciko a cikin Alkur'ani mai girma, suka ga alƙawuran da Allah ya masu imani. Ashe wanda ya samu imani ya gama arziki. Shi yasa komai annabi zai saka sai ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. To masail din imanin kuma su kuma guda 12 ne. Masail na imani. Na farko, ka san me ma'anar imani a harshen Larabci. Yana nufin ɗumaninatu, yana nufin istiqra, nutsuwa da kwanciyar hankali. Shine ma'anar imani, nutsuwa da kwanciyar hankali. A fassarar malamai kuma shine tasdiqul akhbar wa rida bil ahkam wa rida bil qadar wal iz'an li ahkamillah. Wato imani a fassarar malamai yana da sauƙi, abu biyu ne. Duk wani labari da Allah ya bayar kawai ka ce kawai ka yarda. Duk wani hukunci da Allah ya ce adalci ne, sawa'un hukunci ne na kaddara ko hukunci ne na shari'a. Hukuncin kaddara, a haife ku ciki ɗaya, ɗaya ya arziki, kai baka yi arziki ba, kanin kai arziki, kai baka yi ba. Ai kaga kaddara kenan. Inda fara fitowa ne arziki, ya kamata a cewa ne yayi ko? To amma in kuma da ciki ɗaya ne ya kamata kai, inda uba ɗaya ne ya kamata kai, inda uwa ɗaya ne ya kamata kai, inda gida ɗaya ne ya kamata kai, inda ruwa ɗaya aka sha ya kamata, inda ƙabila ɗaya ne ya kamata kai. Amma Allah sai fito da wa da ƙani, ko ya fito da Hassan da Husaini, sai ba ɗaya kuɗi ya ba ɗaya ba kuɗi, ko ya ba ɗaya ilimi ya ba ɗaya ba kuɗi. Kai ina Hassan da Husaini nan? Naga kuna ko so kuke kuɗi ga wani lokaci guda. So da haka Allah sai halicce ku ku bi, amma sai ya bambanta ko halinku ko ɗabi'a ko yanayinku ko kaza. Saboda wannan shine al-ahkam al-kauniyya al-qadariyya. Allah ya kaddara abu kuma kawai ka karɓi kaddarar. Al-ahkam shar'iyya, Allah ya hukunce hukunce kuma ka yarda da hukunci. Abinda Allah ya ce a yi na sallah daidai ne, zakka daidai ce, haji daidai ne, azumi daidai ne. Hukunce hukuncen kotu da musulunci ya saukar su ne daidai, da an yi su da an tsara abu biyar. Da ana yanke kan masu zagin Allah da manzansa, Masu tada fitina da suna addini, masu kakkashe mutane da suna addini, don a tsara mutuncin addinin, ana yi musu hukuncin da shari'a ta ce, da za addini zai zauna lafiya. Da ana yanke hukuncin yan fashi da makami guda hudun nan da Allah ya faɗa Alƙur'ani, da ba wanda zai sha'awar yin fashi da makami. Inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum aw yunfaw min al ard. Wallahi da an dabbaka wannan hukuncin, da rayukan mutane da dukiyarsu ta zauna lafiya. Barawo in yayi sata aka kama shi ya kai nisabi a yanke masa hannu, ba wanda zai ƙara ɗaukan kuɗin wani. Saboda zaka ga abokinka da dungulmi, ka je zance a ce mai barawon nan ne. Kowa zai dole zai je kama noma ya kama kiwo, amma wani ya sha wahala ya tara, wani ya sha wahala ya kwashe. Allah bai yadda wani ya shiga rana ya sha wahala ya tara kuɗi, kai kana inuwa ka kwashe masa ba. Sai ya ce a yanke ma hannu. To da an yi wannan, me za a tsare? Dukiya ce fa, don a tsare dukiyar jama'a ne. Da ana bulale mazinata, masu aure masu zina ana jefe su, ba za a samu zina ba. Samari ba za su yi ba, don za ka sha bulala 100 da ɗaurin shekara 1. Ko kai ɗan waye, in kuma kana da aure a je a jefe ka, in an kama ka da shaidu, ko ka zo ka yi itirafi da kanka. Da ana yin hukuncin bulala 80 ga masu shan maye da tsananta hukunci ga masu sai da ƙwaya, da ba za a yi ba. Da duk wanda ya shiga social media yau wani ƙage ya masa sharri, za a zo gaban jama'a ya masa bulala 80. Wallazina yarmuna al-muhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jalda.
Duk wanda ya shiga social media ko jarida ko kafafen yada labarai ko cikin taro ko gaban jama'a ya kalli wani ya ɗinguma masa ƙage da sharri, Allah ya ce ya kawo shaidu huɗu. In ya rasa, Allah ya ce ku yi masa bulala 80. Bayan ku masa bulala 80, kada ku ƙara karɓar shaidarsa, kuma fasiki ne. Allah ya masa hukunci uku: ba za a ƙara karɓar shaidarsa ba, a buga a jarida cewa wani ya zama fasiki, ko ɗaurin aure ya je ba za a karɓi shaidarsa ba, a kasuwanci ba, duk wani abu da ake ba da shaida ba zai shiga ciki ba. Illal ladzina tabu, sai ya tuba, tuban sai ya bayyana shi a fili, shine ya je janye, ya nema afuwa. Yanzu dan Allah, dan a tsare addini aka ce a hukuncin ridda, dan a tsare rai aka ce annafs bin nafs, ko dan a tsare dukiya aka ce as-sariqu was-sariqatu, dan a tsare mutunci aka ce az-zaniyatu waz-zani, ko dan a tsare hankali aka ce me? Dan a tsare hankali, innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaitan. Dan a tsare mutunci aka ce wallazina yarmuna al musanatu thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. To da addininka da ranka da dukiyarka da hankalinka da mutuncinka, ai su ne rayuwar. Rayuwar da ba addini, ba rai, ba dukiya, ba hankali, ba mutunci, ina take? To a yi hukunce hukuncen nan ba wanda za su yi, ba za su yi Allah komai ba. In ba a yi su ba, za a cutar da Allah ba. In an yi su ba za a amfani Allah ba. Amma Allah yana so mutane su tafi noma, su je su noma, su je su kiwo, su je su sana'a, su je su dako, su je su yi itace. Dan mutum yana ganin dukiyarka ba zai ɗauka ba, ya san zai asara hannunsa. Mutum ba zai kashe wani ba, ya san shi ma za a kashe shi. Ko mutum ba zai je ya zina ba, ƙara ya je ya aure, ko kuturwa ce ya aura, ko gurguwa ce ya je ya aura. Da ya je ya aure, da ya je ya zina, ya san in yana da aure za a kashe shi, in bai da aure za a yi masa bulala 100 kuma a ɗaure shi shekara 1. Wallahi za ga an zauna lafiya. Amma da aka ƙi na Allah, me aka waye gari? Waɗannan abubuwan guda biyar da na gaya muku duk sun taɓarɓare. Addini, kowa ya abin da ya ga dama. Na'am, rayuka, kowa ya kashe wanda ya ga dama. Mutunci, kowa ya ci mutunci wanda ya ga dama. Dukiya, kowa ya ci dukiya wanda ya ga dama. Hankali kwa dama ƙwaya tana nan, kullum fito da ita kake kala kala. Dama da arms da drugs ai a haɗe suke, da ƙwaya da makamai ai abokan juna ne. Sai an sha ƙwaya ake sare-sare. Shine. To shine sai kuma shu'abul iman. Imani yana da rassa. Al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Akwai darajatun, akwai arkanun, akwai alamatun. Akwai khisalul iman wanda suka hada da la ilaha illallah a matsayin qaulu la ilaha illallah, imadatul azan tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Kina al imanu qawlun bil lisani, amalun bil arkani, wa i'tiqadun fil jinani. Akwai ayyukan zuci da suke shiga imani, akwai ayyukan baki da suke shiga imani, akwai ayyukan gabai da suke shiga imani. Misalin na baki, faɗan la ilaha illallah. Misalin na zuci, kunya. Misalin na aiki, ɗauke abin da zai cuci jama'a da kan hanya. Sannan akwai fadlul iman, shine muka faɗa, shiga aljanna da ganin Allah da jin maganarsa da kusanci da shi da samun yardarsa. Cikar imani kuma, imani yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa, yazidu bil amali saliha wa yanqusu bin qusaniha. Sannan akwai kamalul iman, da imani ne da ilimi da aiki da halaye. Akwai ƙarfin imani, akwai raunin imani. Akwai abubuwan da zaka imanin ka ya ƙarfi, akwai abubuwan da zaka kuma imanin ka ya rauni. In mutum yana bin Allah yana ƙarfafa imaninsa, in yana saban Allah yana raunata imaninsa. Akwai ƙaruwar imani da abubuwan da suke ƙara shi. Akwai halawatul iman, thalathun man kunna fi wajada bihinna halawatul iman. Akwai abu uku da in ka yi su zaka samu zaƙin imani: ka so Allah da manzansa, ka so dan uwanka musulmi ba dan koyo ba sai dan Allah, ka kyamaci komawa kafirci. Akwai kuma da'amal iman, zaqa da'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Ya dandana zaƙin imani wanda iya yarda da Allah, iya yarda da manzon Allah, iya yarda da musulunci. Akwai haqiqatul iman, shine ka san duk abin da ya same ka, duk abin da ya same ka daga Allah ne, ko mai kyau ko mara kyau. Idan ya maka daɗi kai godiya, in bai maka daɗi ba ka yi haƙuri. In ka riƙe wannan, wallahi ka samu imani. Shine ajaban li amril mu'min, in asabahu sarra shakar, Wani kan sabar, asabar wa shukur. Har littafi aka yi akan baina shakir wa sabir. Almartabatu thaniya al-imanu, martaba ta biyu shine imani, wa huwa bid'un wa sab'una shu'batun. Shi imani yana da rassa guda 77. A wata ruwayan 70, 67. 67 ta zo a ruwayan Bukhari, 77 ta zo a ruwayan Bukhari da Muslim. Fa'alaha, mafi ɗaukaka daga ciki, ƙaulu la ilaha illallah. Ka ce la ilaha illallah, ka fahimci la ilaha illallah, ka yi aiki da la ilaha illallah, ka aikata la ilaha illallah, ka ƙudire la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adha an tariq. Mafi kankanta daga cikin ayyukan imani wanda zaka yi nuna kana da imani komai kankantansa shine kaga abin da zai cuci mutum ka ɗauki akan hanya. Ashe wanda zai ga ko wanda zai bar ko wanda zai ajiye abin da cuci jama'a nuna bai da imani ko ɗan kaɗan. Don wanda ya zo ya aje kwalba ya san wani zai taka, ko ya aje wani ƙarfe ya san wani zai tuntuɓe da shi. Ai duk mai imani ma zaka ga in ya ga abin da zai cuci jama'a zaka ya ce kai ku ɗauke wancan kan wani ya ci karo da shi. Alama ce ta imani. Zai ce kai ɗauke wayan nan, kai ɗauke kwalbaccen kan wani ya taka. Ko ba kwa ji iyayenmu suna faɗa, ɗauke wancan kan wani ya ji rauni. Ba fa shi zai ji raunin ba, ba kai ba, amma yana tunanin kada wani ya zo bai gani ba ya faɗa. Ko ka ji ana cewa a fito a aikin gayya a cikin ramin can kada mutane su faɗa ciki. Watar za gan abu ya fashe sai a sa ya taya, a sa ɗan jan abu a gurin saboda kada wani ya taho bai sani ba ya zo ya faɗa. Duk wannan alama ce ta imani. Aikin gayya da ake duk alama ce ta imani. A fito a share kwata don ruwa ya samu ya wuce, a ɗebe ƙazanta a unguwa, a za'anin ɗariƙ, a kwashe bola, a kwashe shara, a gyara kwatami, a yi lambatu, a yi gyaran gada, a gyaran hanyoyi, a gyara abin ramuka, a ciccike ramuka. Duk wannan dama gwamnati ta san mahimmancin wannan ma yana cin imani, dama duk unguwa na sun mana kwalta har cikin ɗakunan mu. Dole a samu, dan akwai wuraren da in ka je ka ga irin yadda aka gyara gurin, wallahi ka ga riga kama an ka sa sai kai sati baka cire ta ba, sai dai ka gaji da ita saboda ba kurar da za ta yi kura. Irin wannan duk musulunci ashe kaga ya kira ai waɗannan. To shine malam ya ce mana waɗannan uku, wal haya'u, kunya, shu'batun min al iman. To ita kunya dama siffa ce ta mutum biyu, mata su ji kunya, maza su ji kunya. To yanzu sai aka waye gari rashin kunya ya faɗo cikin mata kuma ya faɗo cikin maza. Alamar kunya ga mata, da za ka ga mace ba ta da surutu, ba ta son ta cakuɗa da maza, ko hanyar da maza suke bi mata ba sa sani. Allah ya ce wannan hanya akwai jama'a da yawa. Yanzu ku sha ake wace ce mai jama'a. In aka yi rasuwa, mace ba za ta zo ta wuce ta gurin ba ana zaman makoki, sai dai su zo bayan magariba ko bayan isha. Akwai lokacin da ga mata suna fita unguwa ne bayan asuba dan duhu duhu, bayan magariba duhu duhu, to da kasa haɗu da wani. Amma yanzu wallahi wata matar ta taho ka taho, in ba kai ka kauce wallahi sai ku da kika faɗa da ita, ba abin da ya shafe ta. Ai kuna gani, sai ku ka faɗa da ka faɗa da ita. Da mata ba sa son a kalle su, amma sai sun yi abin ma da za a kalle su. To rashin kunyan mace ta bayyana tsiraicinta a gaban jama'a da ba su halatta ba, ta bayyana muryarta a rangwada a gaban jama'a da bai halatta ba, ta bayyana abin nan ƙanshin turarenta, ta bayyana wato ta bayyana ta rangwada muryarta a gaban da ba su halatta ba, ta fito da tsiraicinta, ta fito da kwalliyarta, ta fito da ƙanshin turarenta, ta kuma yi gogayya da kafaɗa da kafaɗa da namiji, ta kuma keɓanta a wani guri daga ita sai namiji, sannan ta ba wa namiji hannu su gaisa. Waɗannan abubuwan guda bakwai su suke nuna cikakkiyar fitsara ga mace. To kai kuma babban fitsarar ka kallo. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Duk wannan kuɗin da mata suke kashewa fa, su sai jambaki, su sai jagira, su sai ja ido, su sai hoda, su ƙunshi, su kaza, da za mu sun da kanmu duk ba za su yi ba. Kuma babban abin da za ka wa mace na wulakanci, ka ƙi kallanta.
Ce me ne ka na ga baka kallo na lafiya? Ya ce wani sun kuyi da kai yake munafiki. Wai kunya ce munafici. Kai kana wani sun kuyi da kai sai ka ce munafiki. Kuma ce aka ka sun kuyi da kai din. Dan Allah dago kanka kana wani sun kuyi da kai. A gani. Yasa mu kuma Allah ya jarabce mu, mu jarabawa mu kallo. Su kuma jarabawa su bayyana abin da za a kalla. Inda Allah ya jarabce su, su ba za su iya fitowa ba sai sun bayyana abin da za a kalla. Mu kuma Allah ya jarabce mu ba za mu iya ɗauke kanmu idan mu daga kallon ba. Wani a bakin za ka gan shi yana wuridi. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Wani ya taɓa ce wani ya ce kai, ya ce kai, ya na ganka akan hanya kana kallon matan mutane. Sai ya ce an ce ai ɗaya. Ya ce to ɗayan mai dogon, wa ya ce kai ɗayan? Kuma za ka ɗayan sai kai mai dogon zango. To wannan kunya ɗin wallahi sai an gyara ta. Sai mun koya wa 'yan matanmu da 'ya'yanmu jin kunya, mu koya wa samarinmu jin kunya. In kunya ta tafi fa, al'um idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idza lam takhsha aqibatan layali wa lam tastahi fasna ma tasha'u. Ya'ishu al-mar'u mastahaya bi khairin wa yabqa al-'ud ma baqiya al-liha'u. Fala wallahi ma fil aish khairun wala dunya idza zahaba al-haya'u. Wani ya ce wallahi rayuwa ba za ta yi daɗi ba ranar da aka wayi gari rashin kunya. To ai kunya ce ke sa hatta mai laifin da kaga ya shiga ɗaki ya kulle, alama ce ta har yanzu da kunya. Mutum zai yi zina amma ba zai a gaban jama'a ba sai ya shiga ɗaki ya saki labule ya kulle ya kukkulle ya kashe fitila ya lalle ya ga babu kowa. Ashe kowanda baya son ya gan shi akwai kunya. Ko? Akwai kunya, ba ta da ƙarfi ne. Kunyar jama'a ke ji ba jin kunyar Allah. To za a kai lokacin da kuma za a dinga yi akan titi. Kaga an cire, dama ba a ji tsoron Allah ba, tsoron Allah shi ke ana a yi laifi a ɓoye. Tsoron jama'a shi ke sa a fili. Don aka wayi gari ba a tsoron Allah ba a tsoron mutane, to kaga na ɓoyen da ake yi. Har shi yasa ko mu 'yan hizba, me aka rubuta a cikin tsarin hizba aka ce kan mu bincika abin da ya ɓuya. Ba za a zo ana aikin hizba a ce muna jin ɗakin nan ana wata tsiya. Amma sai aka ce ai an ga namiji ya shiga mace ta bi shi ko ba mata ba ne. To kaga an samu me? An samu tuhuma. Amma haka kawai kawai mutum ya ce ina zargin ba wannan. Amma sai mutum ya fito fili yake yi a gaban jama'a, shine ma zahara. Al'amru bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa idza zahara fi'luhu. Na boyan kai da Allah, na filin kuma kai da hukuma. Dama quwwatul iman da quwwatul sultan. Quwwatul imani shike hana ka in kana ɗaki a ɓoye ba za ka yi saɓo ba. Quwwatul sultan shike hana ka kai a fili. To shi matsalar na yi a fili shine wani ma zai gani ana yi ya koya. In laifi ya ɓuya yana cutar mai yin ne kawai. In ya bayyana kuma zai cutar da al'umma baki ɗaya. Idan za ka ga har ƙasashen da ba su da musulunci ba su da imani, akwai abin da za ka yi sun ce under 18 kai ya kalla, under 18 kai ya shigo, under 18 kai ya zo, ka a nuna under 18, ka ai kaza, ana sa dokoki cewa yaron da bai kai shekara 18 ba bai kamata ya ga wannan abun ba, bai ko ya ji wannan abun, ko ya shiga wannan gurin. Da ka zo an tambaye ka shekarun ka wace a ce fita ka koma gida, kai har yanzu yaro ne, kai abin da bai kamata ka ji ko ka gani ba. Wa arkanuhu sittatun, rukunan imani shida ne. An tumina billahi, ka yadda da Allah, yadda da Allah takan zo ta ɓangare huɗu. An tumina bi wujudihi, ka imani akwai Allah ma. An tumina bi rububiyyatihi, ka yadda shine rabbu. Waye rabbu? Al-khaliqul malikul mudabbir. Ka yadda shine ilahu. Waye ilahu? Allazi yastahiqul ibadata. Sannan ka yadda bi asma'ihi wa sifatihi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan na biyu, wa mala'ikati, da imani da mala'iku. Imani da mala'iku abu huɗu ne. Ka yadda akwai su, ka yadda Allah ya halicce su daga haske, kuma ka yadda ba sa sabawa Allah idan ya sa su, in ya hana su suna hannuwa, in kuma ya sa su suna yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan duka mala'iku haka suke.
Sannan ka yadda da sunayen waɗanda Allah ya ware ya kira su ya raba musu aiki. Kamar wa kenan? Kamar Jibrilu da yake kawo wahayi, in kuma za a daki alƙarya a ruguza ta, shi yake zuwa ya ruguza ta. Kamar Maliku mai tsaron wuta, kamar Israfilu mai busa ƙaho, kamar Mika'ilu mai kula da ruwa da arziki da sauransu, kamar Malakul Mauti, wasu kan ce Azra'ilu, amma bai zo Alƙur'ani ko hadisi ba, shi yasa malamai suka fi son a kira shi da sunan da Qur'ani ya kira shi da shi. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wakila bikum hatta idza ja'akum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. To waɗannan haka malakul maut. Sannan akwai Munkar da Nakir, masu tambaya a kabari, man nabiyuka, man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, da kuma Raqibun wa Atid, masu tsayawa, kiramun katibina ya'lamuna ma taf'alun, waɗanda suke maka rubutu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, raqibun atidun. Ba raqibun wa atidun ba, raqibun atidun, raqibun atidun. Na dama sunansa raqibun atidun, na hagu sunansa raqibun atidun. Wasu kan ce raqibu da atidu, ina daɗin take? Raqibun atidun sifa da mausuf ne. In ka ce raqibun atidu ya zama biyu kenan, in ka ce raqibun atidun ya zama ɗaya. Amma ka ce ga mutum dogo, dogon mutum ne? In ka ce ga mutum da dogo, to ya zama dogon daban. Amma in ka ce ga mutum dogo, ya zama dogon sifan mutumin ce. To atidun ɗin sifa ce ta raqibun ɗin. To shi ne ka ce raqibun wa atidun sun zama biyu kenan. Akwai mai tsaron aljanna, wasu sun ce sunansa Ridwan. Ya yanzu ban ga hadisin ba, ko ka gan shi? Wanda ya gan shi ne yanzu ana ta cewa, amma yanzu ban ga sahihin hadisi da ya ce mai tsaron aljanna sunansa Ridwan ba. Wanda ya gani sai ya kawo mana sati mai zuwa. Amma mun haddace haka muke ta cewa mu ma ko? Eh. To amma muhimmi dai akwai masu tsaron aljannan suna da yawa, amma shugabansu shine Ridwan din. To wannan shine imani da mala'iku. Wa kutubihi, da imani da tafan Allah. Tafan Allah wanda muka sani dai ba su fi guda biyar ba. Mun san attaura da aka sauka wa annabi, annabi aka sauka wa attaura? Annabi Musa. Mun san Injila da aka sauka wa annabi Isa, da kuma Zabur da aka sauka wa annabi Dawud, da Qur'ani da aka sauka wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu kan ƙara da suhufi Ibrahim wa Musa, takaddun da aka ba Ibrahim da Musa. To idan attaura ce wancan, kaga na Musa ya zama attaura kenan. To na Ibrahim din ya zama wasu takaddu ne ko wasu dokoki ne aka bashi rubutattu. Kaga ya zama biyar kenan. Sauran kuma duk a dunkule Allah ya faɗe su, bai faɗi kowane annabi ga littafinsa ga abin da yake cikin littafin ba, amma dai ya gaya mana saƙon da kowane littafi yake ɗauke da shi. Ya ce laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan ni'budu Allah wa jtanibu taghut. Kowane littafi ya zo da abotawa Allah a nisanci shirka. Da haka kenan a kowane littafi akwai tauhidi, shine mafi girman ibada. A kowane littafi akwai korar shirka a matsayin mafi girman laifi. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ashe tauhidi, kowane littafi akwai tauhidi a cikinsa, ko da ba mu san littafin da annabin da aka saukawa ba. Wa rusulihi, da manzanni. Manzanni Allah ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzannin Allah suna da yawa. Akwai wani hadisi na Abu Zar, na ga dai Albani ya inganta shi, cewa tambayi Annabi alaihi salatu wassalam nawa ne annabawa? Yace 100,000 da 20,000 da 4,000. Manzanni daga cikin su ya ce 313, wata ruwayan da 15. Wannan hadisi ya inganta, kaga mun gano adadin yawan annaba kenan, 100,000 da 20,000 da 4,000 da kuma manzanni 315 ko da 13. To a ciki amma Alƙur'ani ya faɗi guda 25. Guda 25 faɗa. Sai ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasusum alayka. Ashe dan ba a san ka ba matsala ba ne. Wani taro aka zo aka ce jama'a duk wanda ma ba a faɗi sunansa ba kai ya damu. Allah ta'ala ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasusum alayka. Da Allah ba da labarin annaba ce wasu na ga baka labarin su, wasu annaba ma baka san su ba. To dan ba a san ka ba ba matsala ba ne, kai haƙuri. To saboda haka annabawa sun zama waɗanda Allah ya bayyana Alƙur'ani guda 25. A cikinsu waɗanda labarinsu ya fi yawan zuwa, ya fi yawan zuwa guda biyar ne wanda suka sha gwagwarmaya da jama'a. Annabi Nuh, shugaban masu wa'azi, limamin masu karantarwa.
Ga haƙuri, ga juriya, ga wa'azin safe daban, na rana daban. Shi majalisinsa ana yi da safe. Thumma inni da'awtuhum jihara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Yace na kira su a bayyane, na kira su a ɓoye, na yi wa'azi da sifika da ƙarfi, na yi a hankali, na bi su ɗaiɗaiku, na yi a cikin jama'a, amma duk su yadda ba. Shekara 1000 yayi ba 50. Falabi fi alfa sanatin illa 50 am. Amma fa ma amana ma'ahu illa qalil. Cikin wanda ba su yarda da shi ba akwai matarsa. Cikin wanda ba su yarda da shi annabi ba ne akwai ɗansa. Da haka wata rana kai iyayenka kaka ga malami Allah ba shi kangararren ɗa ko kangararriyar mata, ka ce kaga yana wa mutane wa'azi yana da kangararriyar mata. To kai shi na koya mata wa'azin bata ji ba? In ba ta da rabo ba sai ai wa'azin ta ƙi ji ba. Ko? Wani ɗan naka sai kai masa wa'azin kuma ya ƙi ji. To da haka ai ga misalin annabi, ko a baka kangararren uba, aka ga Azara, ko? Li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha. Babansa Azara kaga da ya masa wa'azi bai ji ba. Wannan kuma da ya wa ɗansa wa'azi kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, kaga bai ji ba. Da mata annabi Nuhu da mata annabi Lut duka sun zama cikin waɗanda Allah ya halaka su. Amma mazan su ko masu wa'azi ne, amma su ba su ji wa'azin ba. Da haka kake takama ke matan malam ce, in biki ba abin da malam yake koyawa ba, to ke ma sai a jefa ke inda aka jefa matar annabi Lut da matar annabi Nuhu. Daga cikinsu akwai Annabi Musa, Ibrahim. Annabi Ibrahim ya sha wa'azi, ya sha gwagwarmaya, ya yi da masu wuta, har suka ce za su ƙona shi. Ya je wajen Lamaruzu, an yi munazara, ko ya kada Lamaruzu. Rabbi allazi yuhyi wa qala ana uhyi wa umiit. Aka tattauna. Ya je can, ya je can, ya je can, duka ya je masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, duk ya je munazara da su. Amma fa amana lahu Lut, wanda ya imani da shi annabi Lut kawai. Qala li abihi wa qaumihi. Na'am, kaga yadda ta kare. Saboda haka Annabi Musa kuma shi da kansa aka fara faɗan littafi, shi aka bawa a taura. Kun ga yadda suka gwagwarma da Annabi Musa da shi da Fir'auna. Annabi Isa kuma kaga jarabawar da ta faru ga jama'a game da shi, aka kasu uku: masu zargin uwarsa, masu girmama uwarsa, masu ɗaukansa a matsayin ɗan zina kamar Yahudu, masu cewa ɗan Allah kamar Kirista, masu cewa bawan Allah, manzan Allah, musulmi. Har yau kuma har duniya ta tashi kuma ba za a iya kauda aƙida ɗaya daga cikin ukun nan ba. Wal yawmil akhiri, da ranar lahira. Ranar lahira abubuwa ne guda bakwai. Na farko dai ka mutu, da ka mutu lahira ka ta tsaya, saboda can za ka tafi. Inda za ka fara zuwa a lahira masaukin farko shine kabari, kamar waiting room ne. Wani zai shekara 10,000 a ciki, wani zai shekara 5,000. Ba za ka fito daga kabari ba, za ka narke, ka riɓe, ka zama dama mutum. Ai in kuka kula, kamar jaka ce da wani abu a cikin jakar. Jakar shine gangar jiki, abin cikin jakar shine rai. To gangar jikin nan dama ƙasa ce, ruhi kuma dama haske ne daga sama, ita kuma gangar jiki ƙasa ce. Shi yasa ga duk abin da gangar jiki take buƙata na ƙasa ne, a ci abinci, a sha ruwa, na'am, a yi me, a ɗinka tufafi a sa, duk wannan gangar jiki ake yi wa. Shi ruhi sai da imani. To kuma wannan ruhin shi yake mai da kai ka zama uba, ka zama ɗa, ka zama malami, ka zama Dakta, ka zama profesa, ka zama sheik, ka zama Alhaji, duk takaman na rai ne. Da an zara ran wannan gawa sunanta. In kai profesa ne ba za a ce a matso da gawar profesa ko gawar Dakta ko gawar sheik, ko gawar malam ko gawar Ustaz ko gawar likita, sai da a dinga a matso da shi, a fito da shi, ko a matso da ita ma ta koma ita. Kai ku matso da ita, kai an dinga ba da umarni. Ranar na ce da zan iya zama a rubuta umarnin da aka ba kafin abin da mutum ina jin zai kai cikin carbi. Tun daga wanka an ka shiga wani masu wanka ba a haɗuwa. Ce zuba ruwa, miƙo shi, a zuba nan, a yi a hankali.
In an zo fito wannan, kai ku karɓa, kai ku yi kaza, ku yi kaza. An zo wajen sallah, to a sauƙi a hankali. An zo ɗaga haka haka, an zo ku haka kabari. Kawai ka tsaya ka kalli masu haka kabari na ga dufa masoya ne, amma so suke a saka ka a ciki ka zauna sosai. A ƙara zurfi. Wani yana a'a can gurin daidai kafan nan, yau dan haƙe nan, yau yau dan yau yau, to ƙara zurfin nan. Wallahi na yi shiru, ana ta ba da umarni, na ce oh, duk waɗannan fa masoya ne, so suke ka shiga ciki suko su rufe su tafi. Wani gaggawa yake ai maza a gama. Za ga ka mutu wani aka gayyace shi aka ce za a jana'iza, sai ce yana yi yana haka, an gama wanka. Wani yana kallon kusa da wani, sai ga yana yawan duba agogo, ya ce kaga in kana da wani abu ka tashi ka tafi. Shi ma bai gama abin da yake ba aka kira shi lahira. Kana da wani abu ka tashi ka tafi, ba gama ya ba, kana da wani abu ka tashi. To sannan ai ta zama a kabari, ai ta zama a kabari, ana shan azaba ga masu shan azabar, ana shan ni'ima ga masu ni'imar. To amma ni'imar gangar jikin ake wa ko ruhi? Shi yasa waɗanda ba su imani da Allah ba zai ce wai sun ga kabari sun ga an narke ya zama ƙasa, to ina azabar? Ga kabarin na buɗe kuma ban ga azaba ban ga ni'ima ba. Shi da yake ya ɗauka abu ne na nan duniya. Ruhi shi yake ɗanɗana azaba. Shi kuma ruhi ba za ka iya taɓa shi da hannu ba, ba ka iya kama shi ba. Shi yasa abin da ya rikitar da masana, sun yadda akwai soul ɗin nan, kowa ya faɗe shi, ruh, soul, rai, kowace addini ko duk duniya an masa suna, amma yanzu ba an kasa nuna shi. Akwai sunansa da Turanci, akwai sunansa da Larabci, akwai sunansa da Hausa, da Yarabanci, da dukkan yaran nan sama da 8,000 na duniya suna da sunan da suka sa wa rai, amma ba wanda ya taɓa ganinsa. Shi sa was'alunaka anir ruh qul ruhu min amri. Shi sa yanzu likita sai ga to wai me mutuwa? Kwakwalwa ta daina aiki, zuciya ta daina aiki, a samu katsewa kaza, jiki ya bushe, ya daskare, ido ya daina motsawa, jini ya daina circulating, da gangar jiki temperature ta sama, mutum ya daskare, ya daina kaza. Shi a gurinsa duk waɗannan fa alamu ne na mutuwa fa, amma bai san da rai ran a ina yake ma tukuna. A kafa yake, a hannu yake, a zuciya yake. A to sai kaga an cire wani abin, abin da ake cewa din yanzu an fara tunanin ya za a ɗauko kan wani a samu wani. Tunda an gama komai, an sa zuciya, an sa hanta, an sa saifa, an sa koda, an sa gaba, an sa hanji, an cire kashi, an sa su, ake tunanin to nan daga nan zuwa sama. To shi dan sakannin da ake buƙata kafin ya fara aiki akan wani, nan ne ake ganin cewa ba a samu abu mai saurin da zai iya cire wannan ya musanya wannan zuwa wannan ba. Idan Allah ya niyyar, Allah ya kawo za a yi hakan, to kaga an shiga wata sabuwar rigima. Eh, wani zai je ya laifi a wata ƙasa, ya je ya cire kan wani ya sa wa nasa, ai ta dukan wancan, ai ta neman wancan da laifi. To amma Allah cikin ikonsa kuma sai ya sa akwai abin da baya canzawa. Ta yi wa ai nasara ai hakan, ta yi wa kuma Allah ya ki ba da nasara, a cire kan na wannan za a samu wannan, duka biyun kuma a su zama an rasa su gaba ɗaya. Allah kuma zai iya ba da ilimin, tunda shi yake ba da ilimi. Amma utitu min al-ilmi illa qalila wa fawqa kulli zai ilmin alim. To sannan a tashi, ai busa a mutu, ai busa a tashi, a tattaru a ruga da gudu ilal mahshar, a tattaru rana ta yi ƙasa, a sa sikeli, a sa mizani, a sa siradi, sannan a ga wuta ga aljanna. La tarawunnal jahim. Allah ce ba jahim kuke so ku gani ba? Allah ya ce wallahi za ku ganta, za ku ganta ainal yaqin, da ido za ku ganta, za ku tabbatar akwai ta. Wani ya ce wa ina wuta take, a sama take ko a ƙasa, a gaba ko a kudu ko arewa? Ka jira mana, saurin me kake? Aljanna tana sama ko tana ƙasa ko tana gaba ko yamma ko saurin me kake yi? Ka jira. Ai kaga ba kai kanka ba sauri ake da kai ba. In ka duba shekarunka kafin ka zo nan, ai ka dan kwana biyu. Da sauri ake da kai da yanzu ka kamo falwaya. Amma ga hankali aka dinga binka, baka san lokacin da bakinka yake ƙara, haƙoranka suke ƙara girma, idanka yake ƙara girma, kunnuwanka suke ƙara girma, baka ganin wannan. Sai dai kawai yau da gobe, yau da gobe, sai ka ganka kawai kana tsawo, kana girma, kana faɗi, haka kai lokacin da Allah ya ce tsawon ya isa haka. Da Allah bai ce tsawon ya isa haka ba, da yanzu mutane suna hango gidajen mutane. Katanga nan gaban za ka yi. To an ce shekarun iya shekarunka iya tsawonka, wanda ya shekara 100 ya zai shigo garin nan. Amma akwai wani gejin da za ka yi, Allah sai ya dakatar da tsawon haka. Shikenan. Sai ka ga duk shekarun da za ka yi ba za ka ƙara yin tsawo ba. Ka ƙare tsawo.
Kaga hikimar Allah kenan. Malam, komai fa da tsari, ba a shirme. An tumina bil qadri khairi wa sharri, ka yadda da kaddara mai daɗi da mara daɗi, duk daga Allah ne. Wa dalilu ala hadhihi al arkan sitta qawluhu ta'ala: laysa al birra, baya shine nagarta ba, an tuwallu wujuhakum, ku juya fuskokinku, qibalal mashriqi wal maghribi, ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Kallon gabas ko yamma ba shi ba ne. Ina Allah yake so a kalla? Mun Allah ya ce ma ayi rigingine riginginen za mu. In ya ce a rubuta ciki rubuta ciki zai. Duk da yake cewa a kalla a kalla, wai da aka ce musu a juya a kalli nan, sai qul sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ko ina ba na Allah ba ne? Da ya ce a kalli nan, ya da ya ce a kalli nan, me na rigima? Shi din da ya ce a kalli nan ba dan shi kake kallo ba, to ya ce a kalli nan kuma sai ka ce to Allah ya zaka sa nan kalli nan kuma yanzu ka zo ka ce kalli nan, ai kai mai biyayya ne. Ko ina aka ce ka kalla sai ka kalla. Shi yasa shedan da aka ce wa annabi Adam sujada, sai ganye wa Adam sujada yayi shirka, amma ya manta wa ya sa shi. Yanzu in wani ya ce da Adam ne ya ce shedan yi min sujada, shedan ya ce ba zai ba, ai yana da hujja, tunda Adam ai ba zai ba da umarni a yi masa sujada ba, amma bai kalli mai ba da umarnin ba, sai ya kalli Adam din. Shi Adam alƙibla ce kawai, kamar da Allah ya ce a kalli gabas ne, ko ya ce a ja ya dawafi da Ka'aba. Ai dawafin Allah ake wa ba Ka'aba ake wa ba. Allah ne ya ce a zagaye Ka'aba, da bai ce a zagaya ta ba, ko ya ce a daina, daina za a yi. Allah ake dubawa bai ba da umarnin ba, umarnin sai ka bi kawai. Ma an kace an ce a kalli nan, kai ba za ka kalli nan ba, sai dai ka ci gaba da kallon can. To kaga yanzu can da kake kallo son zuciyarka ce. Shine Allah ya ce walakinnal birra man amana billahi, sai dai nagartar ta tabbata ga wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya imani da lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitab, da tafai, wan nabiyina, ya imani da annabawa. Wa dalilul qadar, dalilin kaddara kuma in ta zo mu karɓe ta hannu biyu, sawa'un ta zo da abin da muke so ko ta zo da abin da ba ma so, shine qauluhu ta'ala: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin. Allah ya ce komai da kake gani mun halicce shi da gwargwado. Allah gwargwada komai. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Ita kaddarar nan tana da rukuni huɗu. Duk abin da ke faruwa a duniyan nan Allah ya sani. Ba wani abu da yake fita daga sanin Allah, kamar a ce sai ya faru Allah ya sani, ko kafin ya faru Allah bai sani ba, ko kuma kafin Allah ya, a'a. Duk abin da kaga ya faru mai daɗi da mara daɗi, wanda ko meye shi yana cikin ilimin Allah. A haɗa bi kulli shay'in ilma. Sannan na biyu, Allah ya rubuta. Allah shi komai nasa a rubuce yake. Wa umira bi katb rizqihi wa ajalihi shaqiyyin aw sa'idun. Kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komai Allah ya ce mun tabbatar da shi. Ma farradina fil kitabi min shay. Komai yana na a rubuce. Sannan na uku, ba abin da zai faru sai Allah ya halicci faruwarsa, ko aiki ne, ko magana ce, ko motsi ne, ko shiru ne, ko akwai ne, ko babu ne, sai Allah ya halicci abin sannan zai kasance. Ka san ba abin da yake tsorata masana irin babu. Duk wanda kace ya zo ya maka definition din babu, me zai ci? Aisar, ya kuke wa mutane definition din babu? What is babu? Babu ko? Now? Babu shi ne sunanta kawai. To mecece babu? A zero akwai ne ai, tunda an faɗe shi. Babu nasin. Babu. To me babun? To aka ce da sani da babu, da akwai da babu, duk suna cikin ilimin Allah. Shi sa ai kaga rasar da samamme da samar da rashashe, har yanzu a cikin ilimin duniya ba a samu ilimin da ake samar da rashashe ba, sai dai sarrafa samamme. A ɗau wannan, a ɗau wannan, a haɗa. To da ba dan wancan ya samu wanda ya samu ba, ya aka ka samu fasahar haɗa su? Amma ne zo ce jama'a, ni ilimi na shine zan koya muku yadda za ku samar da abu daga babu. Babu gida a gurin nan, ku ga gida, ba gini, ba komai, babu mutum ka ga mutum, babu kaza ka ga kaza. Wannan ilimin har yanzu ni babu shi, babu shi. Tunda shi ma babu shi, kaga shi ma babu kenan.
Haka tarifin babu shine babu. Wani ya ce wai ya ga sama ta tsaya, taurari suna haske, duniya na juyawa, ruwa na zubowa, ƙasa na sha, bishiya na fitowa, tsiro na zuwa, ana haihuwar mutum ya girma sai ya mutu sai ya koma cikin ƙasa, sai wani kuma a haife shi ma. Wai me yake faruwa? Sai ya ce ban sani ba. Sai ya ce to me yasa baka sani ba? Ya ce ita ma ban sani ba, ban santa ba. Fa qultu la adari, fa qultu limadha la adari, fa qultu la adari wa lastu adari, limadha la tadri wa lastu adari. Wani da yake neman shi babu wahayi, to yana so ya amfani da kwakwalwarsa ya gano me ke faruwa. Kwakwalwarsa sai ta shigar da shi wani rami ya kasa fitowa. Wasu ya ga wasu na tafiya, wasu na dawa, ana yawan wasu, wasu na mutuwa. Me ke faruwa? Ina suke wanda suka taho daga ina suke, wanda suke tafiya ina suke zuwa? Tun fil azal ake ta haihuwa mutane suke mutuwa, ina suke tafiya? Kullun haihuwa ake, kullun mutuwa ake yi. Kuma duk duniyan nan sai ta ƙare. Kowane masani ya yarda cewa ba za a tafi haka. Yanzu nan akwai mutane biliyan 8 a duniya, nan da shekara 100 ba za ka samu ɗaya ba. In ku ka samu ɗaya, to sai ka samu wanda aka haifa yau kenan ya shekara 100. Amma duk mu nan masu 20, masu 30, masu 40, masu 50, masu 10, masu 20, masu 5, masu ɗaya, masu biyu, bayan shekara 100 biliyan 8 ɗin duk sai an nema mata kabari. Sababbi za a yi. To amma Allah cikin ikonsa ba zai share miliyan 8,000 ɗin lokaci guda a sayi sababbi ba. Ku da za ku mutum, ku za ku haifi sababbin. Shi yasa can kakan kakan ka ya mutu ya bawa kakan kakan ka, ya gama ka har zuwa baban ka har zuwa gare ka. To kai ma nan sai ka mutu ka ba 'ya'yanka. Shi yasa aka ce gado. Ma'ana wani yana gusawa. Eh, duk abin da ka tara a duniya ka je wuf ka faɗi ka mutu, sai a ce yusikumullahu fi auladikum, a fara rabon gado. Su ma da suka gadan suna jin daɗi, sai suka yi lokacin da za su mutu, su ma sai a ba wasu, su ma su mutu a ba wasu, su ma su mutu a ba wasu. Shikenan, daga nan har je ƙarshe sai Allah ya ce daga wannan ɗan adam da aka haifa shine na ƙarshe, ka a sake haihuwa. Akwai ɗan adam ɗin farko annabi Adam, amma a shari'a ba gaya mana wanne ne na ƙarshe ba. Haihuwar ƙarshe daga ita sai alƙiyama ta tashi. Waye? Ka san sunansa da garinsu da unguwarsu da ƙabilarsa da wacce za ta haife shi? Haihuwar ƙarshe akwai ta ai. Tabbas tun da aka samu na farko ɗan adam, za a samu ɗan adam ɗin da daga shi ba za a sake haihuwa ba. Amma ba a gaya mana shi ba saboda bai shafe mu ba. Da haka nan shine waɗannan abubuwan. Sannan sai Allah ya ce to yiyu, sai ya ba da umarnin yiyu, shine kun fa yakun. In an ce ka yiyu, akwai yiwuwa ta fat ɗaya, akwai yiwuwa mai mataki mataki. Yanzu ɗan adam ai an ce ya yiwu, amma sai an yi aure, sai an sadu, sai an samu kwai sperm, sai ya shiga mahaifa, sai ya kwana kaza, sai ya zama jini, ya zama tsoka, sai ya zama kashi, sai ya zama kaza, sai an busa masa rai, sai ya fito duniya, sai ya yi jarirantaka, sai ya yi rarrafe, sai ya fara tata tata, sai ya miƙe, sai ya tafi, sai ya tafi, sai ya tafi, ya tafi, sai ya tsaya, sai kuma ya fara lankwasa, yana lankwasa, yana lankwasa, yana lankwasa, sai koma ya kwanta, sai kuma ya mutu. Shikenan ba rayuwar. In ka ɗauke ta da zafi sai ta maka zafi, in ka ɗauke ta a hankali sai ka mata hankali. Bisa an ka kalli mutum da idan da Allah ya kalle, ya ce ka kalle shi, wallahi ba zai baka tsoro ba. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu zawjayn adh-dhakara wal untha, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Qutila al-insanu ma akfara, min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idza sha'a kalla lamma yaqdi ma amara. Falyanzuru al-insanu ila ta'amihi. Duk shine mutum din fa. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, thumma ja'alna nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata idhaman, fa kasawna al-idhama lahma, thumma ansha'nahu khalqan akhar. In ka kalli mutum da wannan, thumma innakum ba'da zalika lamayitun, thumma innakum yawmal qiyamati tub'asun. Wani ya ce an ƙara rayuwa a nan. An gaya maka an haife ka, an gaya ma zaka mutu, an ce za a tashe ka. Shi yasa dan adam zai ce rabbana amattana thnataini, Allah ka kashe ni so biyu, Wa hayata na sanatayn, ka raya ni so biyu. Fa atarafna bi zunubina, na amsa laifina. Ka ji amsa laifi a inda ba zai amfani ba. Ka amsa laifinka tun yanzu ka tuba. Amma akwai lokacin da mutum zai amsa laifin, fa atarafu bi zunubi fa suqan li ashabis. Allah ya ce sun amsa laifinsu, amma a lokacin da amsa ba za ta yi amfani ba. Saboda haka wannan shine ƙarshe, sai mu tashi almartabatu salisa, al-ihsanu. Nan ba gurin sauri, in kuma ai sauri ba gurin sauri ba ne nan. Wannan maganar imani tunda babban arziki ne, ba sauri. Allah ya ba mu dacewa.
Wannan ka wata tambaya.